Najeriya. Ƙasa ta ci Najeriya, ƙasa ta ci Najeriya, Najeriya, Najeriya. Eh, ƙasar noma ce Najeriya, ƙasar noma da zaman lafiya. Tunda ni na fito a cikin ta, ni kam ina kishin Najeriya. Ƙasar noma ce Najeriya, da zaman lafiya.
Inda a cikin ta kake, hakika kana kishin Najeriya.
Ƙasar noma ce Najeriya, ƙasar noma da zaman lafiya. Inda a cikin ta kake, hakika kana kishin Najeriya. Rabba Allah, kai zan sa ɗaya. Na san ka iya, kai ka kago jama'ar duniya. Kai Najeriya, Rabbu kai ne ɗaya mai gaskiya, kuma ba ka murdiya. Allah ka faɗa in na roƙa kai za ka yi min, to ka ceci mutan Najeriya. Ƙasa ta ita ce Najeriya, gona ta wuce kowane nahiya. Kuma zan iya rantsuwa, mama ta ce Najeriya bai ta zaluncin ba a duniya. Na kira ta da kainuwa, ba na cire tsammanin ƙasa ta za ta wuce Najeriya. Sai ta zama ƙoƙuwa.
Sannan matsalar Najeriya kam a tambayan Najeriya.
Najeriya jaruma ce, razuka ce, ƙasa ta attajira ce, hajiya ce, ƙasa ta hamshakiya ce, ɗaiba ce. Babbar matsalar Najeriya kawai shine 'yan Najeriya. Rayuwar jama'ar Najeriya yanzu ta kauce daga tsintsiya. A tambayi 'yan ƙasa. Muna cikin 'yanci duka 'yan ƙasa, yanzu an harba mana kurciya. A tambayi 'yan ƙasa. Allah sarki Najeriya, yanzu ta zama turmi shawiya. A tambayi 'yan ƙasa. Ga satar amsar matsalar da ke takura wa mutan Najeriya. Najeriya. Ƙasar noma ce Najeriya, shugabannin ba su da azama, sai dai handama. Ƙasar noma da zaman lafiya, kun ga dai sun ɓoye ruwan zuma, sun ba mu kudar zuma. Talakawan ciki ma sun makance, suna ce yanzu ta fanjama, su ma sun hau sama. Yanzu sai mun gyara halin mu koko mu zan bayi gun Turkiya. Wayyo Najeriya, wayyo Allah Najeriya.